إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, idan ba mu manta ba, mun ɗauko karatu jiya game da wani shehin ɗariƙar Tijjaniya wanda ya yi ridda daga addinin musulunci a garin Jos. To lokacin da mutum zai fito ya bayyana kafirci, ya yi ridda daga addinin musulunci, ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Alƙur'ani, ya kafirce wa musulunci, kuma a ja baki a shiru, to wannan ya zama takrir ne, iqrar ne aka yi wa riddan. Wato mun yadda a yi ta ridda daga musulunci kenan. Wannan shehi ya fito ya yi ridda, ya yi ridda daga addinin musulunci ƙarara. Wannan ita ce magana gaskiya. Wannan ita ce magana gaskiya wacce nake ƙalubalantar duniya duka. Nake ƙalubalantar duniya duka akan wannan maganar. Cewa shehin ɗariƙar Tijjaniya a garin Jos ya yi ridda daga addinin musulunci. Ya yi ridda, ya ƙaryata Allah, ya zagi Allah, ya ƙaryata addinin musulunci, ya fita daga addinin musulunci. Da haka dole ne a yi magana kan shi wannan shehi murtaddi. Wannan shehi murtaddi bi ijma'i al-muslimin wa bi ijma'i al-mazahib al-arba'a al-muttaba'a. Dukkanin mazhabobin musulmi guda huɗu ɗin nan, Malikiya, Shafi'iyya, Hanabila, Hanafiya, dukkanin waɗannan mazahib sun yi ijma'i cewa wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya a garin Jos ya yi ridda, ya fita daga addinin musulunci. Ya ce wai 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 akwai siffofin Allah da ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ridda ce daga addinin musulunci, kafirci ne. Manzon Allah bai da siffa ko ɗaya daga cikin siffofin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai da siffa ko ɗaya cikin siffofin Allah. Siffofin Allah nasa ne shi kaɗai. Walillahi al-asma'ul husna. Allah ya ce na Allah ne kaɗai al-asma'ul husna, kyawawan sunayen nan masu ƙunshe da siffofin nan kyawawa na kamala, tsarkakan siffofi na kamala, na Allah ne shi kaɗai, inji Allah. Duk wanda ya ce akwai wata siffa guda ɗaya wacce ta Allah ce kuma ya ɗauka ya bawa manzon Allah, arne ne, ya yi ridda daga addinin musulunci. Wannan ita ce magana gaskiya jama'a. Wannan shine magana gaskiya, dole ne mu faɗa. Kuma shi wannan shehi na ɗariƙar Tijjaniya ya samo ita wannan aƙida daga littattafan ɗariƙar Tijjaniyar. Bari ku ji Shehu Tijjani inda yake karantar da su wannan kafirci. Wai yana ta'arifin al-qutbaniyya. Bari ku ji ta'arifin qutbaniyya. Menene ta'arifin da Shehu Tijjani yayi wa al-qutbaniyya? Za ku yi mamaki jama'a idan kuka ji kafirci da yake shukawa. Juz'i na 2 shafi na 80 daidai. Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi fayd Sayyidi Abil Abbas At-Tijani. Shafi na 80, juz'i na 2, haka ne? Awwa. Wannan ita ce magana gaskiya jama'a, dole ne a yi bayani. Dole ne a yi bayani, dole ne a yi bayani. Yace sa'altuhu radiyallahu anhu, inji Ali Harazimi. Ali Harazimi ya ce wai ya tambayi Shehu Tijjani, wai Shehu Tijjanin ne wai radiyallahu anhu. To su da suka ce ma Iblis alaihi salatu wassalam, kaga ba za mu damu ba.
Shedan ma a wajen yan Tijaniya an ce alaihi salatu wassalam. Yace wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblisa, sai ya ce alaihi salatu wassalam. Shedan ma su ne masa salati. To dan an yi wa Shehu Tijani taraddi, kaga bai kamata ma mu ji haushi ba. Yace sa'altu radiyallahu anhu an haqiqatil qutbaniyya. Ga aqidan nan, ga aqidar da mai ishara yake yadawa ta kafirci, da ita kuma yayi ridda daga addinin musulunci. Wai an tambayi Ali Harazimi, wai ya tambayi Shehu Tijjani wai mecece al-qutbaniya? Fa ajaba radiyallahu anhu, nan take Shehu Tijjani ya amsawa Ali Harazimi cikin gaggautawa bi qaulihi, ya ce i'lam, kai sani ya kai Ali Harazimi, anna haqiqatal qutbaniyya, shi haƙiƙanin wannan matsayi da ake kira al-qutbaniyya, wanda in ka kai kuma za a kira ka al-qutb, in ka kai matsayin ka zama qutbi. Al-qutbaniyya ya ce hiya al-khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan fi jami'il wujudi jumlatan wa tafsilan. Yace hiya al-khilafatul uzma shine Allah yayi ritaya ya danka maka gudanar da mulkinsa. Mulkin Allah, idan Allah yayi ritaya ya ɗauki mulkinsa ya danka maka, ya zama kai kake gudanar da komai. In aka mutu kai ne, in aka rayu kai ne, in aka yi arziki kai ne, in aka fada cikin talauci kai ne, in ana neman taimako wajen ka za a koma, in tsanani ya faru wurin ka za a nemo agaji, in aka yi haihuwa kai ne, in aka rasa haihuwa kai ne, in aka samu wadata kai ne, in aka rasa kai ne. Yace wannan matsayin idan Allah ya ɗauka ya danka wani bawa, to shine ya samu alqutbaniyya. Allah yana sauka daga mulkin duniya ya danka wa shehunnan ɗariƙar Tijaniya.
Haythu ma kana
Yace hiyal khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan. Idan muka ja larabcin muka fassara ba suna cewa ba daidai ba ne, to yanzu za mu kawo mai yar shara ya karanta wannan karatun ya fassara.
to me yasa
Zamu kawo shi wannan mai yar shara na Jos wanda yayi ridda daga addinin musulunci. Zamu kawo shi kuji ta inda ya bi yayi ridda din.
a ƙofar da
Zamu kawo shi kuji yayi bayani da kansa, ya gaya muku ya aka ya ƙaryata Allah, ya aka ya kafircewa addinin musulunci. Ina ba da muna fahimta. Yace hiya al-khilafatul uzma anil haqqi mutlaqan fi jami'il wujud jumlatan wa tafsilan. Yace haythu ma kana ar-rabbu ilahan kana huwa khalifatan fi tasrifil hukmi wa tanfidhihi fi kulli man alayhi uluhiyatu Allah ta'ala la ilaha illa Allah.
kai
Yace zai zama cikakken Allah 100%, ba wani percentage za a bashi na ayyukan Allah ba.
duk inda Allah ya mulkin haythu kana
Qutbaniya shine Allah ya ɗauki siffofinsa 100% ya ba wani bawa cikin bayinsa. Wannan shine ridda, wannan shine kafirci, wannan shine zindiƙanci da waɗannan mutane suke yaɗawa cikin al'umma. Suna so kuma Ahlus sunna su ja baki su shiru, a bar su su kafa kafirci su dasa shi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuna ganin za mu yadda? Jama'a, kallon da kuke mana, kuna ganin za mu yadda a dasa bishiya ta kafirci da zindiƙanci a cikin wannan al'umma mai albarka, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai mu ja baki mu shiru? Sai mu ja baki mu shiru? Akwai wasu kuma suna ɗaure musu gindi. Idan aka fito ana cewa wannan maganar kafirci ne, ƙaryata musulunci ne, wani ya zama baya jin daɗi. Baya jin daɗi, shi baya so a yi a tona wa arna asiri, baya so a bayyana cewa ana shirka a cikin wannan al'umma. Shi yana so a ɗaure musu gindi. Abin da yake so a bar su. Shi yasa shi da an tashi za a yi raddin shi ya damu.
shi nan ne damuwarsa.
A inda damuwarsa take da kenan.
Wai za
Idan aka tashi yaga za a yi raddi ga waɗannan zindiƙai masu yaɗa kafirci, to shi tashin hankalinsa kenan. Tashin hankalinsa kenan. In kaga ya samu kwanciyar hankali, to an rabu da su, an kauda kai, an ba su dama su ci karansu babu babbaka, su yaɗa shirka da kafirci, su dasa zindiƙanci a wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To mu kuma abin da ba za mu taɓa yadda da shi ba kenan. Abin da ba za mu taɓa yadda da shi kenan. Ba duka ba zagi, amma za mu fito mu gaya wa al'umma aƙidunku na kafirci. Za mu fito mu yaye labule.
Za mu zo mu kunce zani ga wannan kafirci da zindiƙanci da ake ƙoƙarin dasa shi cikin wannan al'umma mai albarka. Ba za mu taɓa yadda ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar da tafi kowace matsayi wurin Allah, yau ita ce za a dinga yaɗa wannan kafirci a tsakaninta, kuma a rasa al'inkar alal munkar, a rasa inkarul munkar. Jama'a, Allah ta'ala ya ce lu'ina allazina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryama zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Kun ji aka abin da aka tsine musu.
Ayyuka
Tara kasiran minhum yatawallawna allazina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alaihim wa fin nari hum khalidun wa fil azabi hum khalidun.
yatawallau inna lillahi an azabin.
Sai Allah ya ce walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wa ma unzila ilaihi mattakhazuhum awliya walakinna kaseeran minhum fasiqun.
Kai ida
Ina fata muna fahimta jama'a. Dan haka duk lokacin da kaga mutum yana rungumar waɗannan arna, idan kaga ransa ya ɓaci yaga za a yi musu raddi. Wasu fatin ɗazu da na rubuta, tun ɗazu da aka yi azahar na rubuta cewa za a yi bayanin wasu mutane a Jos sun yi ridda daga addinin musulunci. Akwai wani shehin ɗariƙar Tijjaniya a Jos ya yi ridda, na rantse da girman Allah da ya halicce ni. Ya yi ridda daga addinin musulunci. Tun lokacin da muka faɗa, munafukai suka ji damuwa da kunci a cikin zukatansu.
haka
Za a tona wa arna asiri, za a tona wa shirka asiri, za a bayyana wa al'ummar manzan Allah musulunci, a bayyana mata aƙidar da manzanta ya zo musu da ita. Da haka maza munafukai ransu ya ɓaci, suka yi ta rubuce-rubuce na zagi. Ba ku da aiki ku shikenan, dama ku aikin ku kenan, haka za ku ƙare. Na ce amin. Wani ya ce wai haka za ku ƙare.
Allah ya ƙarar da mu haka, Allah ya ƙarar da mu haka.
Na ce amin, ya Allah ka amsa. Ya Allah ka ƙarar da ni akan kare addinin musulunci da yaɗa aƙidar tauhidi, aƙida ta alƙur'ani. Ya Allah ka ƙarar da ni akan wannan. Allah ka sa jini na ya ɗige akan wannan. Allah ka karɓi raina akan wannan. Da mu baki ɗaya malam hadda kai?
Jam'an malam, jam'an.
Hadda malam Habibu. Ya Allah ka sa rayuwar mu ta ƙare akan wannan tafarki.
Sa duka ci aljanna.
Wai shi yana ganin zagi yayi, wai haka za ku ƙare.
Ai babu yaban da ya wuce wannan.
Wai yana ganin zagi ne, haka za ku ƙare. Na ce amin, ya Allah ka amsa. Allahumma amin, Allahumma amin. Ya Allah ka amsa wannan addu'a, Allah ka ƙarar da mu akan wannan tafarki. Na bayyana aƙidun waɗannan zindiƙai masu ɓatar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ɗora ta akan kafirci, masu rusa addinin musulunci da haifar masa da matsala da gurɓata aƙidinsa daga cikin gida. Daga cikin gida. Wannan shine abin da muke fata ai Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwar mu akai. Ku duba ku ji wannan. Sa'altuhu radiyallahu anhu an haqiqatil qutbaniyya fa ajaba radiyallahu anhu bi qawli i'lam anna haqiqatal qutbaniyya hiya al khilafatu al uzma anil haqqi mutlaqan fi jami'il wujud jumlatan wa tafsilan.
Haisu ma kana rabb
حيث ما كان الرب إلها كان هو خليفة في تصريف الحكم وتنفيذه في كل من عليه ألوهية الله تعالى. يتي ثم قيامه بالبرزخية العظمى بين الحق والخلق فلا يصل إلى الخلق شيء كائنا ما كان من الحق إلا بحكم القطب وتوليه ونيابته عن الحق في ذلك. Kafirci, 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 wanda ko shedan aka tambaya iyakacin abin da zai iya rubutawa kenan idan aka ce masa me za a rubuta a yada shirka.
ko iblis
Wai sannan shi wannan qutubin in yana so ya zama ya samu qutbaniya, sai kuma ya zo ya shiga tsakanin Allah da bayinsa.
haisu la yaslu
Babu wani abu da zai isa zuwa ga halittun Allah na rahama ko jin kai illa an tariqihi, sai ta hanyar shi wannan alqutub din. Illa bi hukmil qutubi wa tawallihi wa niyabatihi anil haqqi.
Allah ya
Shi yake saukar da ruwa a madadin Allah, niyabatihi anil haqqi. Shi yake ba da haihuwa a madadin Allah, shi yake azurtawa daga talauci a madadin Allah, shi yake gudanarwa a madadin Allah, shi ke bayarwa a madadin Allah, shi ke hanawa a madadin Allah. Komai yana hannunsa a madadin Allah. Wannan shi yasa na gaya muku me yar sharan nan Ya fito ƙarara ya yi wa mutane bayanin addininsu na Tijjaniya, bai ɓoye komai ba. Bari ku ji daga bakinsa.
Da aikin da jiya na fahimci Allah ya ba wa manzan Allah sunan Allahu a waje biyu wanda na ƙara. Amma tuntuni ga karatun ka karanta shi shurin masaki. Amma billahi lazimi sai shekaran jiya fahimta ta zo. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, sai Allah ya ba wa annabi sunansa Allah. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una, sai Allah ya bada aron sunansa Allah. Annabi Muhammad ko ina yake yana ji. Ko ina yake.
Kun ji? Abin da yake cewa shine Allah subhanahu wata'ala ya ɗau sunansa Allahu ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sunan Allah Allahu Allah ya ba wa manzon Allah. Ko suna ɗaya daga cikin sunayen Allah ya ce shi yanzu ya gano wannan. Yanzu ya gano cewa Allah ya ba wa manzon Allah sunansa Allahu. Amma sauran dama tuni ya gano su tintini. Sauran sunayen Allah dama yana da akidar cewa dinna manzon Allah ne. Dama guda ɗaya ya rage masa kuma yanzu ma ya gano. Allahu ne dama bai gano cewa shi ma ana kiran manzon Allah Allahu ba, yanzu ne ya gano shekaran jiya kamar yadda ya faɗa. Ina ba da muna fahimta. To ku ji shirka da kafirci jama'a. Ku ji shirka da kafirci tunda Allah ta'ala ya halice mu ba mu taɓa jin irin wannan kafircin ba. Ridda daga addinin musulunci. Ridda daga aƙida ta musulunci. Wai shekaran jiya ya gano. Shekaran jiya. Dan haka Allahu yanzu sunan manzo Allah ne. Jama'a, babu wani suna guda ɗaya na Allah wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake da shi. Babu suna na Allah guda ɗaya wanda wani abin halitta yayi wa Allah tarayya a cikin wannan sunan na Allah. Babu, babu, babu jama'a. Babu ko ɗaya. Babu suna ɗaya cikin sunayen Allah wanda Allah yake da abokin tarayya cikin wannan sunan. Duk wanda ya ce akwai wani suna guda ɗaya na Allah wanda Allah ya yi tarayya shi da waninsa a cikin wannan suna, arne ne zindiki, ka kafirta shi sai numfashinka ya yanki. Ina fata muna fahimta jama'a. To waɗannan aƙidu na shirka na kafirci ga su nan ba za su misaltu ba. A kamar yadda kuka gani, wannan karatu namu ba yau ba, wannan ba shine lokacin da muka saba yin karatun ba. To amma saboda wani uzuri da ya bujiro mana sai muka dawo da karatun yanzu. Wannan karatunmu na yau kenan, amma na gobe za mu bar shi yanda muka saba ƙarfe 9 na dare. Da haka wannan karatu namu zai zo a taƙaice a gurguje. Da haka Malam Habibu me zai ce akan wannan sai mu rufe. Ina ganin ko damar waya ma yanzu ba za mu samu ɗagawa ba a wannan, sai idan Allah ta'ala ya kai mu gobe.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka Allah ya saka malam da mafificin alkhairi cin abin da ya gabatar na bayanin wannan gaba mai muhimmanci wacce wannan shehi mai ishara ya samo ta daga gurin Ahmad Tijjani. Shehi mai ishara ba sabo ya zo da shi ba. Dukka tobarar da kake jifan shehi mai ishara da shi, to ka jefa Ahmad Tijjani da linkin balinkin din wannan aƙidu din. Duka wani maguzanci da duk wani kafirci da shehi mai ishara ya ambata, har yanzu bai ambata abin da ya fita daga cikin littattafan ɗariƙar Tijjaniya ba. Kama daga wannan littafin Jawahirul Ma'asi har zuwa sauran littattafan ɗariƙar Tijjaniya, wallahi maganganun shehi mai ishara ba su fita daga littattafan ɗariƙa ba. Har yanzu ba yi wata ridda ba, wai riddar da shi ya fara wannan riddar ba kafin shi Ahmad Tijjani ya yi ta. Saboda haka wannan shehi mai ishara, ƴan uwa mu sani, wannan ƙudurce-ƙudurce da ya bayyana na bayyana cewa Allah yana da abokan tarayya, Allah yana da abokan tarayya a cikin sifofinsa da sunayensa, wannan kafircin da wannan maguzancin, na rantse muku da Allah babu wani wanda ya babu abin da yake banta da shi. Jiya Malam Baffa ya baku amsa akan irin shubhar da zaka ji suna kawowa, wai Allah ta'ala ya kawo cewa me ya ka Allah ta'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Wannan ma'anar da fassara ta da cewa wai Ra'afa ɗin annabi ita ce irin ra'afa ɗin Allah. Wannan arnanci da duk wanda ya faɗa arne ne, ya bar addinin musulunci. Haka rahimun, Allah ta'ala yana shine mai jin kai. Annabi sallama ma yana da tausayi, yana da jin kai, amma tausayin Allah da tausayin manzan Allah, jin kan Allah da jin kan manzan Allah sallama iri ɗaya ne. Idan ka ce wai jin kan nan na Allah, Allah ya ɗau jin kansa ya siffanta da shi a kansa ya ba wa Annabi Muhammad sallama, to wannan fa ka tabbatar da annabi jin kai ne ba irin jin kan da Allah ya tabbatar da Annabi sallama ba. Domin jin kan Allah shine jin kai mafi yalwa, mafi faɗi, shine ma jin kai in an furta jin kai shine asalin jin kai. Saboda haka haɗuwa a cikin lafazin baya nuna haɗuwa a cikin tuwon ma'anar, a cikin ƙwallon ma'anar da bambanci. Ai kafin na Allah ta'ala ya siffanta Annabi Ishaq wa basharnahu bi ghulamin halim, ya siffanta da kasancewarsa halim mai haƙuri. Haka kuma ya siffanta kansa subhanahu wata'ala da cewa shi din shakurun ne halim, shakurun ne halim, yana da haƙuri. Yanzu wancan haƙurin na Annabi Ishaq shine irin haƙurin Allah? Kada ka ja mana wata aya a matsayinka na mai kama da ɗan tatsi ne, ka ce ai ga waccan ayar nan ma ga wannan ayar, domin mun ji wasu suna yin wannan aikin. Malam wannan yaron na Bauchi ai yayi wannan maganganun, yayi irin waɗannan maganganun. Saboda haka sai a ce wai ai Allah Qur'ani ya ce da wancan halim, ya ce da wancan ma halim. Kai ga Azizu Misr, ina ba ta fahimta, wa qalat imratul aziz. Wannan gabaki ɗaya baya da alaka da abin da shehi mai yan shara ya faɗa. Shi shehi mai yan shara ce ice jin Allah, sifar Allah ta ji, jin nan da kasan Allah na jin Allah, jin nan da yake jin abin da ke kasan kasai bakwai, bayan kuma shi Allah yana saman samai bakwai, irin wannan jin shine yace Allah ya bawa Annabi Muhammadu, ya siffanta da irin jin Annabi da Allah ta'ala. Wannan kuma arnanci ne, maguzanci ne. Kamar inda malam ya faɗa, babu wata sifa ta Allah ko guda ɗaya da Annabi Muhammad sallama ya siffanta da ita ko ya cancanta a siffanta shi da ita. Haka babu wani suna ɗaya na Allah da Annabi Muhammad sallama yake kiransa da wannan sunan. Shi yasa Allah ya ce rabbus samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi. Sai ya ce hal ta'lamu lahu samiyya. Kai wannan arnan najas, kai ka taba jin takwaran Allah? Kai hal ta'lamu lahu samiyya, ka san wa Allah wani takwara? Ka san wani da yake takwaran Allah sunansa ɗaya da Allah? Ai Allah ba shi da takwara, ba wanda yi tarayya da Allah a sunansa. Shi yasa ya ce lillahi, ya fara tabbatar da ainihin wato mallakar sunayen kafin ma a siffanta maka su a ce maka alhusna. Sunayen ya ce walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Duk wani suna mafi kyau a duniyan nan na Allah ne. Duk wani suna mafi kyau na Allah ne shi kadai. Kuma babu wani suna mafi tsada mafi kyau da wani Allah yake da shi, babu. Duk wani suna mafi kyau mafi tsada da duk wata sifa mafi ɗaukaka mafi koli, to ta iya Allah ce. Babu ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake da ita, babu ɗaya da Annabi Muhammad sallallahu alaihi yake da ita cikin sifofin Allah nan na koli, babu ɗaya cikin sunayen Allah na mafiya kyau, babu ɗaya. Wai balle ismullahi al'azam, wai Allah ismul jalala, wai Allah, wai Allah ma, wai annabi, wai in kace ma yanzu nace ya Allah, to ba tabbas sai an tambayan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko na sama, saboda shi ma sunan shi ne Allah din. Mala ya riga ya gaya maka kayi ridda, shai mai ishara kayi ridda, ka bar addinin musulunci, ka fita daga addinin musulunci da wannan maganganun da kake yi. Al'ummar musulmi ku isarwa da shehi mai ishara ba musulmi ba ne ba shi, har sai ya tuba ya ja daga wannan aƙidar ta cewa Allah yana da abokin tarayya a sunayensa, Allah yana da abokin tarayya a sifofinsa, Allah yana da abokin tarayya a komai. Ya ce komai. Aka raba kallahu. Ya ce kai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ɗin nan mata annabi Muhammadu ce. Ya ce ar-rahmanu 'ala al-arshi istawama, wannan ar-rahman annabi Muhammadu ne, shine 'ala al-arshi istawa. Kai an taba ma ridda irin wannan riddar a faɗin Najeriya? Ba a taba yin murtaddi arne Wanda i tsalle ya fita daga addinin musulunci, tsallan baɗake irin wannan tsallan da shehi mai yan shara ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk wanda bai gane shehi mai yan shara arne bane ba, bai gane musulunci ba. Duk wanda bai gane shehi mai yan shara yayi ridda ba, bai san Allah ba, bai san Allah ba, bai san Allah ba. Ba za ka taba sanin zama masanin Allah ba sai ran da ka yadda wannan magana ta shehi mai yan shara arnanci ce. Duk wanda ya faɗa kuma yayi ridda. Lokacin ne ka zama musulmi, lokacin ne ka san Allah, lokacin ne ka san wa kake bautawa. In ko ba haka ba, kama daina bauta. In har kana bautawa Allah da wai yana da wani abokin tarayya a sifofinsa, yana da abokin tarayya a sunayensa, kai kana bautar Allahn da akwai wani Allahn tare da shi. In dai haka ne addinin ka baka gane Allah ba, wannan ne ka gane, wannan shi ne gane ka ga Allah, to wallahi baka gane addinin musulunci ba. Kai shai mai yasara, duk wanda bai gane kayan ridda ba yayi ridda. Dole sai ya zo ya karanta addinin musulunci. Duk wanda bai gane ba ya zo ya gane, ya fahimci cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne, walillahi al-asma'ul husna. Duk wanda ya kafirce wannan ayar arne ne. Shehi mai shara ce ba haka bane, ya ɗauki kuma sunan ice kai duk abin da kuke annabi Muhammad yana ganin ku tarwal, duk yana ganin ku. Yace annabi Muhammad yana jin ku garau. Ice jin Allah, Allah ya ɗauka ya baiwa annabi Muhammadu. Gani na Allah ya ɗauka ya baiwa annabi Muhammadu. Kai Allah ya tsine maka albarka shehi mai shara. Wannan kafircin da ka faɗa a cikin al'ummar musulmi, da duk zuciya mai imani sai ta girgiza ta motsa. Wannan bakin kafirci da ka bayyana a cikin tsakiyar al'ummar musulmi, Allah ya isan al'ummar musulmi da kai. Kuma wallahi ka yi ridda ka bar addinin musulunci, muna kiran ka zuwa ga addinin musulunci. Allah ya dawo da kai addinin musulunci, ka tuba, ka zo a baka kalmar shahada, ka dawo musulmi.
Wannan aya kamar yadda Malam Habibu ya sake bada amsa a kanta shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Suna cewa ai nan Allah ya kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama raufun rahim, kuma Allah ya kira kansa raufur rahim. A to ai Allah ya kira ɗan adam ma sami'an basiran, kuma Allah ya kira kansa sami'an basiran. Wannan yana nufin mu ɗinnan ƴan adam muna da siffa irin ta Allah ta as-sam'u wal basar? Kaga baya nufin haka, domin ƙa'ida ce wacce rashin sanin ta jahilci ne, ƙa'ida ce ta aƙida, kuma ƙa'ida ce ma ta larabci ta mantiki, cewa ittifaq al-ismaini fi musamma al-am la ya'ni tamathulahuma inda al-idafati wat takhsis. Lokacin da abubuwa guda biyu za su dace a sunayensu, wannan ya zama insan ko sami'an basira.
Littafi
Allah ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkuran inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtali faj'alnahu sami'an basiran.
Basira.
Allah kuma yace wa hu inna in wa kana Allahu sami'an basiran.
Allah sami'an basira.
Kaga dan adam sami'an basiran, Allah ma sami'an basiran. Hal sam'ullahi ka sam'i al-insan? Jin Allah irin na mutum ne? Ganin Allah irin na mutum ne? A'a. Da haka ittifaqul lismain, waɗannan sunaye guda biyu da suka yi dace suka zama sun yi daidai, sami'un sami'un, la ya'ni ittifaqul lismain fi musamma al'am, fi musamma al'am. An yi wannan ittifaqi ne a cikin shi al-musamma al'am. Shi musamma al'am ɗin sami'u da sami'u, anan ne aka samu musharaka. Akwai alqadrul mushtarak wanda aka samu, wanda wannan ya shiga, wannan ya shiga. To shi kuma wannan alqadrul mushtarak din la wujuda lahu fil a'yan wa inma yujadu fil adhan. Da haka wani abu ne wanda babu shi. Idan nace maka ka bani sam'u, sai ka tambaye ni sam'un wa, nuna min sam'u, sam'u kawai nake nema. Kaga ba za a samu ji, in ce ji, ji nake magana, ce jinwa, in ce ji kawai, ba na mutum ba, ba na Allah ba, ba na dabba ba, ba na ji kawai nake nema, a kawo min ji. Jama'a ai babu, babu. Dan haka al-ishtirak waqa'a fi hadha al-musamma al-'am wa waqa'a fi hadha al-qadr Al-ishtirak waqa fi hadha al-qadr. Dan haka la yalzamu min dhalika at-tamathul bayna hadain al-ismayn aw bayna musammayhima, la yalzamu at-tamathul inda al-idafati wat-takhsis. Idan muka ce sam'ullah, shikenan ya zama na Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. In muka ce sam'ul insan, to ya zama jin mutum wanda ya dace da mutum a matsayinsa na mutum. Ina ba da muna fahimta. Don haka ba ƙaramin jahilci ba ne idan muka ce maka sunayen Allah nasa ne shi kaɗai, babu wani suna na Allah wanda ya ara wani daga cikin bayinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai da suna ko ɗaya daga cikin sunayen Allah. Idan muka faɗi wannan, ka je ka jawo mana wannan ayar, to ka nuna wa duniya al'aurarka ta jahilci, ka nuna wa duniya cewa ba ƙaramin jahili ba ne kai. Ina ba da muna fahimta. Jama'a, ai mana uzuri, kamar yadda na faɗa, nan za mu dasa aya. Gobe idan Allah ta'ala ya kai mu ƙarfe 9 daidai bayan sallar isha'i, za mu ci gaba da tona asirin waɗannan aƙidu da ake ƙoƙarin gurɓata wannan al'umma mai albarka da ita. Ba za mu bari ba, za mu tsaya tsayuwar daka don kare al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga duk wata gurɓatacciyar aƙida mai rusa musu addini. Za mu tsaya da taimakon Allah da ƙarfin Allah da iyawarsa. Za mu tsaya kuma addu'an nan da mutane suke mana, suna ganin mummunar addu'a ce, da Allah ku ci gaba. Za ku ji mutane suna mana addu'a suna cewa haka za ku ƙare. To dan Allah wannan addu'a ni ina jin daɗin ta. Dan Allah a ci gaba da mana wannan addu'ar. Allah ya ƙarar da mu wajen kare al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga duk wata aƙida ta kafirci, wajen kare jama'ar musulmi da yi musu bayani mai gamsarwa game da duk wata aƙida mai gurɓata musu addini wacce za a shigo musu da ita. Allah ya sa mu ƙare a haka. Ni ina addu'a da haka a yawaita mana wannan addu'ar. Ina fatan Allah ya amsa mana, Allah ya ƙarar da mu a wajen kare aƙida ta musulunci, Allah ya ƙarar da mu wajen kira zuwa ga addini, Allah ya tabbatar da mu akan daidai, ya gafarta zunubanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.